Masu zuwa ofis koye ofis, masu zuwa gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na
Ba makawa, Malam Namadi Ambaya yana da karsashi. A lokacin da Shata ya yi waƙar nan ta ƙara ƙarfafa ma Namadi Ambaya wajen zage damtse ya nemi na halal. Sai dai ba kowa ba ne za ka samu yana riƙe da mota tsawon shekaru 50 yana neman kuɗi da ita. Sai dai Hausawa na cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani, sannan kowa ya daɗe to zai ga da ɗau. Namadi Ambaya dattijo ne ɗan shekaru kusan 70 da motarsa tankar ruwa 'yar shekara 50 na ci gaba da ninƙaya a cikin duniyar zamani wajen neman kuɗi ba tare da gajiyawa ba. Yanayin motar ba shi da kyan fasali idan ka ce za ka kwatanta shi da ire-iren motocin da ake da su na yanzu na zamani. Amma duk da haka, ga Malam Namadi Ambaya da ke garin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, yana ganin motarsa ta fi dukkanin waɗannan ƙyale-ƙyaletin motocin zamanin da ake magana a kai, waɗanda yawanci sai dai a yi ta kashe musu kuɗi amma su ba su kawowa.
Wannan motar da muke ciki shekara ta 50 yana neman abinci da ita. Shekara 50, to ko ni ba a haife ni ba a lokacin, saboda akalla motar zini ta girme da kusan shekara 22. Amma duk da haka bai gajiya ba, yana neman kuɗi da ita.
A mota ai ka san tsohon mota ce, mota ta shekara wajen 50, ai kaga sai a hankali. Don yanzu in ba iri na ba, ba wanda za a ba wannan mota ya aiki da ita.
Kuma baka ciwon jiki ko da abu idan ka tuka motar nan?
A to, ko ina yi ya zan yi. Sana'ar mutum ta bar wahalshe shi, aikin mutum ya bar wahalshe shi. Tun da ni tashi wannan mota ita ni saba da ita, kuma ita nika aiki da ita. Saboda haka duk wahalar da taka bayarwa ban damuwa da ita, ni ina iyawa. Amma in aka ba wani direba ita bai iyawa.
Amma yanzu da wannan motar wani irin alkhairai ka samu a rayuwarka?
To, na samu alheri sosai da sosai, don na gina, na yi aure ciki, na hayayyafa.
Ba shi kaɗai yake amfana da wannan mota ba, har ma da yaransa waɗanda suke taimaka masa wajen gudanar da ayyuka na ban ruwa ko kuma ɗauko ruwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Abin da za mu iya cewa harkar ta zama wata masana'anta ko ma'aikata mai 'yan tsirarin ma'aikata.
To wani irin kira za ka ga matasa don kar su ɗauki girman kai, don wani zai ga cewa shi ba zai iya neman kuɗi, kuma ana lalata zama kashe wando, amma ga shi kai da tsufan kana neman kuɗi.
Eh, to gaskiya ne. Ni saboda shi dattijo bai zama ɗaya da yaro ɗan zamani. Don ni tunanin da aka gare ni, yaro ɗan zamani ba ya da wannan tunani. Don ba wai iyawa abba ai ba, wahalar da akwai ciki ba mai yadda ya kashe jiki na yayi. Amma ni jikin nawa ya riga ya saba, ban jin komi. Nan jin nika yanzu kamar ina bisa gadon matata nan ne. Lahiya lahiya.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa, yana yin yanga yana yin toroko, na tabbata gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya kan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Saura da mai, Hausawa dai na cewa motsi ya fi laɓewa, kuma sana'a sa'a, rashin sana'a kuwa ba sai na faɗa maka ba. Aliyu Rafa Aliyu daga NTA Hausa.
Ƙauyenmu a ƙaznike yawo na, ya zan hanna hau doki, na hau keke, ina bisa babur. Yanzu gani akan motoci, na tabbata gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kuma kowa ya miƙe dangi, ku tattali ku nemi na kan ku gama kowane gumi ne yake ci.
Kayan yara gumi.